A like ɗinku da kuke yi shine zai sa ku samu wannan bidiyo, irin waɗannan bidiyoyi na alheri da muke turawa wanda ya shafi Najeriya, Burkina Faso, Mali da kuma Nijar ɗin duk, inda muke kawo muku labari masu daɗi wanda kuke ji domin ku san irin me duniya take ciki a yau. Yau ne dai. Wato shugaban ƙasa Ibrahim Traore, wajen ganin ya kawo wa jami'an tsaro mafita da sauransu, ya raba babura wato guda 2,000, gashi nan yadda kuke ganin su a cikin akwatin talabijin ɗinku da kuma akwatin wayoyinku, inda ya raba wannan babura guda 2,000 ga jami'an tsaro saboda yawo da kuma lura da wato ita kan ta ƙasa da kuma unguwanni lungu da saƙo, inda za a dinga shiga lungu da saƙo a kamo duk wani mai laifi ko kuma wanda ake ganin ba a yarda da shi ba. Kai, abubuwan dai da za a yi dinga yi da su abubuwa ne na jami'an tsaro, inda za su dinga shiga unguwanni unguwanni. Mashin 2,000 ne aka ba wa jami'an tsaro, inda waɗanda aka ba wa aka ƙarfafa musu gwiwa don nuna musu cewa wannan abu na 'yan ƙasa ne, an ba su wannan mashin ɗin ne kyauta domin su yi wa ƙasa aiki, inda suka yi alƙawarin kare haƙƙunan jama'a da kuma dukiyoyinsu a matsayinsa na jami'an tsaro. Tabbas wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba a gani an yi a ƙasa a lokacin nan. A lallai Kaftin Ibrahim Traore ya cire tuta, ganin yanzu yadda Turawan Yamma suka sa masa ido, suna ta kawo masa hari ta ko'ina ganin sai ya durƙushe. Amma har yanzu Kaftin Ibrahim Traore yana samun tagomashi daga wajen 'yan Burkina Faso, inda suke bin shi lungu da saƙo domin su kare kayansu a ko da yaushe. A menene ra'ayinka akan waɗannan babura da Ibrahim Traore ya bayar? Rubuta mana a comment section, kai kuma mu ji menene a zuciyarka, kuma menene kake zaton zai faru. Duk rubuta mana a comment section. AMD TV Hausa.